Muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To saboda maganganu akan kiraye-kiraye na tsari, don alhamdulillahi abin da ya sa duk yanzu muka mai da hankali akan sa magunguna na tsari. In ba manta ba, mun sa sabulai na samun jama'a da samun kariya da samun dafa'i da samun arziki na lukudi. Kuma alhamdulillahi waɗanda suka yi amfani daga masu rabo da suka samu sabulun, to alhamdulillahi duk abin da muka faɗa na tara arziki, duk abin da muka faɗa na tara jama'a, duk abin da muka faɗa na samun ɗaukaka da mutane, alhamdulillahi jama'ar da mutanen sun samu. To in ba manta ba, mun sa sirrika na zobukan mallakar rauhani iri-iri, wadda alhamdulillahi masu rabo sun yi amfani da shi, kuma cikin yardar Allah suna nan suna aiki da abubuwan da muka faɗa. Sannan in ba manta ba, mun sa zobe na nakahul jinnu, ma'ana auren aljana wata za ta dinga kawo kuɗi, wadda alhamdulillahi ba zan iya iyakance waɗanda suka yi amfani da shi kuma alhamdulillahi suka kira mu, wasu daga cikinsu har da kyaututtuka daga nesa. Duk da ba za a ce duk abin da ka yi kowa nashi ya yi ba, to amma alhamdulillah mun kawo hanyoyin da in ka gwada ko da da kanka ne bai yi ba, ga yadda za ka yi, Allah ya nufa su koma su daidaita. Don wasu da dama akwai matsaloli, rufewar tauraro, rashin kyakkyawar manufa da sauran abubuwa da wasu shi ke ba su. Wani kuma abin da za a faɗa maka daban, kai kuma can abin da za ka koma ka yi daban. To wannan abin yana ba da matsala akan aiki. Wani kuma rashin tambaya, wato tambaya tana da matuƙar amfani. Yawan tambayoyi ba yana nufin rashin wayewa ba, yana nufin wayayye shi ke tambaya akan abin da bai gane ba. To insha Allahu mun sa zobe akan mallakar hadimi mai kawo kuɗi, akan aikin makaranta da sauransu. To alhamdulillah yan uwa kuma sama da mutum ɗaruruwa ko dubunnai wanda sun yi amfani da shi, Allah ya nufa an dace. To yanzu kuma saura samun kariya daga sharrukan jama'a da bakunan mutane. To shi sa muke kawo muku wannan baƙin sirri na cikin zanzana turakar mutuwa. Wato shi wannan sirri da za mu faɗa muku zanzana ne turakar mutuwa, wadda duk ya jefe ka bi izinin Allah ta'ala ba zai kai yamma ba. To shi wannan sirri wanda yake so ya samu kariya, yake so ya samu magani na kasuwa, yake so ya samu farin jini, yake so ya samu buɗewar arziki, yake so ya kori baƙaƙen aljanu daga jikin shi, yake so ya jawo jama'a gabar da yamma, kudu da arewa, yake so ya kore jinnin da suke shiga jikin shi, yake so ko a jawo miji na aure, ko a jawo arziki, ko a buɗe tauraro, ko a yi maganin karya sihiri, ko maganin karya tsafi, ko yake so yana abubuwa na lukudai da sauran abubuwa da ake sawa amma ya jajjaraba su bai yi ba. To shi sa muka kawo muku wannan sirri na zanzana turakar mutuwa. To shi wannan sirri kana iya yi, kana iya yi ma ɗan uwanka, kana iya yi ma masoyinka, kana iya yi ma almajirinka, kana iya yi ma abokin hulɗarka. Dan Allah muna kira ga 'yan uwa wanda duk yake harkar makaranta, kiristan ya zo mu'amala da shi, kar ya ce ba zai mu hulɗa da su ba, ya mu nuna masa addinin mu na tausayawa ne. Domin akwai wani wanda ya zo gurina akan matsala na jifa a Sunday Eko, ba za mu kama suna ba, mai wannan halayya yana cikin gidan nan, wadda alhamdulillahi ya zo gurin shi ya kore shi. To muna so mu faɗa masa shi wannan malam Sunday da kake magana ya zo yana neman sirrin lukudi, kuma alhamdulillah mun sa lukudin nan da ya kamata a ce ka bashi, ba a bayar ba. To alhamdulillah Sunday dai yanzu Allah ya nufa jifan da yake jikin shi na harkar kasuwancinsa da aka tarwatsa masa yanzu ya koma Ahmad. To kaga iya wannan abu kawai ya isa mutum alfahari, wadda alhamdulillah akan zoben rauhani da lukudi, kiristan da suke zuwa neman guri na in ba su hadimin ko in ba su lukudin su yi amfani da shi yayi, wallahi na samu mutanen da suka musulunta sama da mutum 100. To don haka almajiri in ya samu mujarrabin abu zai yi sharafi. Shi yasa kuke gani ana ta maimaita sirrikan zoben nan na rauhani, ana ta maimaita sirrika zobuka na hadimi, wadda alhamdulillah su kiristan kullum wasu da dama daga har Hausawa mu har musulman mu ba abin da suka sa gaba irin tara duniya. To duk lokacin da ka ɗau sirri na mallakar dukiya ka ba su suka gwada yayi, to daga lokacin za su kalli addininka da matuƙar muhimmanci, za su kalli addininka da girmama. Wasu da dama dama abin da yasa suka tsaya, wani da ya samu dukiya sai kaga ya dawo ya ce malam ina sha'awar addinin ka zan shiga, wanda mun samu haka da yawa. Wasu daga cikin masu ziyartar mu sun sha zuwa su zo su samu kiristan wanda da mutum ba musulmi ba ne, amma albarkacin abin da ka bashi ya samu jari ya karɓa addini ya koma musulmi.
Da haka da Allah mu zama masu jin kai kuma mu zama masu kyautata musu kuma kada mu kyamace su. Domin kullum gaskiya ita take jawo ƙarya don ta daidaitu. Kullum in ka nuna mutum jin kai da tausayi sai ka ga kuma ya yi sha'awar inda kake. Da haka alhamdulillah shi wannan sirri ne na ibadali, kuma muna ba da shawarwari akan lukudi fararen da baƙaƙen, na sabulan da na shan, na garin da na ruwan, da kuma zoben mallakar hadimi. Ba a ce kowa sai ya mallaka ba, amma dai ka yi ƙoƙari ka kasance daga cikin waɗanda suka mallaka. Ko ma dai mutum mai zai kashe shi ne yake da riba, ko don kariya da kiran jama'a da samun arziki da buɗin harkokinsa. To wannan sirri na zanzana turakar mutuwa, a yadda ake amfani da shi, za a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim kafa ɗaya a jikin ruwan magirbi ko ruwan gatari ko ruwan fatanya. Za a buɗe wannan mimun ɗin, a cikinta mutum zai rubuta Allahumma a hafizni ya hafizu, zai rubuta annasu, zai rubuta almalu, zai rubuta addaru, zai rubuta as-sayyara, zai rubuta alhajji wal umrata, zai rubuta baɗala kulla sirri in yana da buƙata fa. In bai wannan ba zai rubuta Allahumma hafizni ya hafizu, sai ya kasa ya sa baɗala kulla sihirin. In son samu ne a sa rijil wannan sa'i jifa daga namiji ko na mace. To idan an rubuta wannan za a samu kuma allo a ɗora daga wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin har zuwa ƙarshe. Amma an so lokacin da mutum yake rubutun da Allah ko yara za a ba, a ɗan siyo nama ko na 100 ko na 200 a basu, suna ɗan rubutun suna ɗauka suna ɗan sawa a bakinsu. To in Allah da in dai dukiya kake so ka tara ko kake so ka ɗaukaka ko kake so ka samu tsari da kariya daga sirri na jifa ko na mayu ko na miyagu ko ma dai wanne irin abu ne, to in Allah da Allah zai tsare ka. To shikenan idan suka rubuta wannan Yasin wal Qur'anil Hakim zuwa ƙarshe, dama ka samo fararen albasosi da wannan ƙaya, da wannan ƙaya na addu'a. To in ka samu su za a wanke wannan rubutun a ƙoƙo, za a samo tukunya na ƙasa ga wanda jifa fa ya dama, ga wanda suka sun yi abubuwa da ya shafi neman kariya ba a samu ba ne. To idan aka yi wannan insha Allah bayan an wanke rubutun nan za a zuba wa'annan abubuwa na albasa. Za a samo bayan an gama wannan za a samo ganyen da yi da ƙaiƙayi ko makan masheƙiya da farar biyar rana da zuma ko siga, za a zuba a ciki a dafa. In an dafa mutum 10 na iya sha, mutum 20 na iya sha, mutum ɗaya na iya zubawa ya sha. To wannan abubuwa na ƙayoyin nan da suke jikin abin da abin albasan bayan an tace aka ɗauraye su, za a ɗauke su ne za a je a kai gidan tururuwa a ce Allah yadda tururuwa kike tururuwar shiga ke tururuwar fita, Allah dukkanin abin da ya shiga gare ni na baƙin ciki ko na baƙin jini wanda zai shiga Allah ya tsare ni, Allah dukkanin alkhairi da wanda zai shigo Allah ka sa ya fita cikin kaza. Kai niyoyinka dai sai ka zuba waɗannan ƙayoyi. Bayan ka zuba sai ka zuba mata sadakar manja ko sadakar gero ko sadakar dawa sai ka zo. To wannan sirrin Allah da in dai jifa ne ko tsafi ko menene ba mu taɓa sa wani baƙin ibadali irin wannan ba. To insha Allah shi kuma wancan na ruwan gatarin ai afuwan za a sa shi a wuta sai yayi jajir sai a jefa shi a ciki ya cu. Lokacin da ake dafa rubutun za a sa wannan ruwan gatarin. Idan aka gama dafa rubutun ko yayi ja ko bai ja ba sai a jefa a cikin yayi wannan cu ɗin sai a wanke shi. To daga nan sai a sha Allah da duk jifan da aka yi gare kai da kasan a jefa garwashi ne cikin ruwa ba zai yi tasiri ba. Wannan sirri yana da matuƙar amfani. Waɗanda abin zai ba su wahala da Allah in mutum ya san yana da baƙin jifa ya yi magana, insha Allah za mu ga yadda za a yi wajen Allah ya nufa ya samu ko a yi mishi. Amma da Allah mu tura sirrikan nan zuwa ga 'yan uwa, ga 'yan uwa almajirai wanda muka san suna da jifa, ga mata, ga mazaje, insha Allah da manya-manyan mutane. Kuma insha Allah za mu faɗi yadda ake sirrin shi ma yana maganin bindiga idan an sha an yi wanka da shi, kuma yana kafin gida idan an binne abubuwa. Insha Allah don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, mai dubin asararu. Kuma wannan sirri idan aka ɗauke shi zuwa wata ƙasa ta Turawa ko ta Laraba, wala haka kai inda zaka kai ba zai gani ba. Ko ƙasar na sha gwada wannan sirri in kai shi ƙasashen da suke da dokar ruwa baya shiga. Zaka ga galan yana hannuna na rubututtukan ko yana cikin jakata amma ba wanda yake gani. Ka duba jaraba irin ta na'ura. Amma wallahi an yi rubutun nan ya haɗu na'ura ba ta ganin shi. Duk inda ka ɗauka daga nan har birnin Sin sai ka kai wannan rubutu ba tare da wani mutum ya ce meye wannan a hannunka ko ya ga wani abu ba.
Wannan sirri yana da abubuwan ban al'ajabi. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu. Masu neman ƙarin bayani kuma kuna iya kira a 08130010609.